من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka, wanda muke kawo muku bayanai da suka shafi lafiyanku, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. So da yawa muna samun tambayoyi wanda muka ga ya dace mu amsa al'umman musulmi ga baki ɗaya amfana. Cewa malam, ina fama da lalura na sihiri, idan na yi amfani da magani sai na warke sai abin ya dawo. Wasu ce an jefe ni, wasu ce ina fuskantar matsala a wajen kasuwanci na nake tunanin sihiri ne ko maita ne ko maƙiya ne suka sa ni a gaba. Kuma sai na yi magani kamar abin ya warware sai ya dawo. Wasu ce lalura ne na jiki ko kuma wurin aikinsu. Muna samun irin wayannan tambayoyi. To a nan ga amsa da magani kamar amsan shi ne, so da yawa maƙiyanmu suna kusa da mu ne. Saboda haka idan suka ga alaman mun warke ko abin da suka yi na wato sihirin tasirin shi ya lalace, sukan ƙara komawa su sake maimaitawa. Sannan wani abu da ya kamata mu gane, waɗannan miyagun mutane suna da naci. Wani bai damu ba ko da duk abin da ya mallaka zai ƙare ne domin ya ga bayanka ko ya ga ya rusa ma wato ci gabanka na rayuwa, zai tabbatar da yayi. Saboda haka yana da kyau kamar yadda suke dagewa da waɗannan makirce-makircen da jefe-jefen da tsaface-tsafacen da sirrice-sirricen, a ce mu ma muna dagewa da addu'a da neman kariya da magani domin Allah ya kare mu daga sharrukansu. Ina son in ba yi bayanai masu tasiri wajen kare kai daga sharrin maƙiya ta yadda ba za su iya, wanda za ka fi ƙarfinsu ba za su iya keta irin waɗannan tsare-tsaren da za mu bayar ba. Amma bari mu fara kawo wannan fa'ida. Akwai fa'idan da idan kana amfani da shi tabbas maƙiyi ba zai ga bayanka ba, kuma ba zai iya yin sihiri ya same ka ba. Da farko ana neman ma'ul wardi. Na sha yin bidiyo ina bayani akan wato wannan ma'ul wardi ɗin, wanda ake kiran shi da turanci rose water, da larabci ma'ul waradi. Hausawanmu ana kiran shi da ruwan waradi, kuma ga yadda kwalban shi yake. Da farko ana neman shi, bayan an neme shi sai a nemi ruwa haka shi ma adadi mai yawa, kamar a ce roban fenti ko ƙaramin dai mazubin ruwa, sai a haɗa wannan ma'ul wardi da wannan ruwan, amma dole ruwan ya zamance tsaftatacce mai kyau. Idan an samu ruwan nan sai a kawo ruwan nan gaba, wato kusa da bakin mutum, sai a karanta wa'innan ayoyi da zan ambata yanzu. Na farko za a karanta suratul zilzal ƙafa 72, iza zilzilatil ardu zilzalaha. Sai a karanta ayatul kursiyu ƙafa 72. Duk wannan ayar suran da na faɗa za a karanta har zuwa ƙarshen ta. Ayatul kursi har zuwa ƙarshen ayatul kursi. Ayatul kursi ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun har zuwa ƙarshe. Sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita kuma ƙafa 400 ko in ce sau 450. Sai a karanta suratul yasin zuwa ƙarshe, daga yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin har zuwa ƙarshe, ƙafa 7. Wa'incan da na faɗa, izazil 72, ayatul kursi 72, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai kuma yasin ƙafa 7. Ina son a riƙa saurarawa saboda ban son bayan na gama bayani cikakke a bi ni da tambaya. To bayan ka karanta wa'innan surori da muka ambata a cikin ruwan nan ka tofa, to sai a bi a yayyafa a ɓangarori, a rukunai na wannan gidan, ma'ana a riƙa ɗan wawwatsa ruwan banda wurare masu najasa, a duk ruwan gaba ɗaya a kuma shafa a jiki. Idan shago ne a yi haka, in ofis ne a yayyafa wannan ruwan duka da niyyar lalata duk wani sihiri da aka yi. To wannan aikin ana so a riƙa maimaita shi duk wata-wata saboda baka san irin shirin da suke yi ba. Idan kana yin haka tabbas Ko sun jefe ka, ko sun ma sihiri, ko sun aika ma da tsawa, don suna da makirce-makirce daban-daban. Ko me suka tura ma ba zai kama ka ba. Har wa yau, idan mutum na son wannan tasirin ya ƙara ƙarfi, aka rubuta wayannan ayoyi ɗin. Na san cewa da yawan mu wasu sun akwai malaman da suka tafi akan ana rubuta ayoyin Alƙur'ani a rataya ko a yi laya. In dai ayan Ƙur'ani ne, shi ba laifi ba ne. Da yawa daga cikin malamai sun tafi haka, sai wasu kaɗan daga ciki. To saboda haka wannan, idan za ka bi ra'ayin malaman da suka tafi akan halaccin rubuta ayoyin Alƙur'ani, to za ka rubuta Ayatul Kursi ƙafa bakwai. Sai ka rubuta wannan ayan na Suratul Yasin, "Waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun." Shi ma za ka rubuta shi ƙafa bakwai. Sai ka rubuta wannan ayan, "Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu wa la tanfuduna illa bi sultanin, la tanfuduna illa bi sultan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, yursil alaykuma shuwazun min nar." Wayannan ayoyi, wannan hasu fala tantasiran. Wayannan ayoyin su ma za a rubuta su ƙafa bakwai duka a jikin wannan farar takarda wadda bai da rubutu, irin farin nan da ake amfani da shi wajen photocopy. Sai a rubuta kashi huɗu, ma'ana a yi laya huɗu, sai a sa kusurwan ɗaki ko kusurwan gida, kusurwa huɗu, gefen nan dama, gabas da yamma, kudu da arewa, kusurwa huɗu ne. To insha Allah shi ma duk jifan da za a yi, duk tsawon da za a turo a gidan ba zai samu mutum ba. Wannan tsari ne mai girma, tsari ne mai ƙarfin gaske, amma mu sani wa'innan asbab ne, Allah ne yake kariya. Saboda haka shi Allah ya ba bawa dama ya nemi magani domin ya kare shi. Da fatan an fahimci wannan bayani ɗin. In ana so a samu wa'innan abubuwan a rubuce, to a nemi littafinmu da muka rubuta, Ɓoyayyun Asirai, wanda ya ƙunshi abubuwa da daman gaske. Abin da ya shafi soyayya ne, suna da yawa da muka bayar asrar na soyayya, na tsarin jiki ne, na neman lafiya ne, na addu'o'i ne, na neman biyan buƙata, duk yana ciki. Kuma kuɗinsa 2,500 ne. Wanda yake so, wannan ma addu'an da muka kawo yanzu yana ciki, wanda yake so zai iya mana magana ta WhatsApp, sai ya biya kuɗi a tura masa. Idan kana wani ƙasa ne, za mu tura ma link, ka je ka biya a intanet, za a turo, za a baka daman ka sauke wannan littafin. Ebook ne, ba littafi ba ne haka, ebook ne. Wato irin littafin da yake kawai za ka sauke shi ne a wayanka na Android ka riƙa karantawa. So saboda haka duk wanda yake buƙata yana iya mana magana. Akwai fa'idoji da yawa a ciki. Kuma a nan nake cewa kar ku manta ku share wannan bidiyo saboda al'umma su amfana, kuma ku danna mana like ku ƙarfafa mu. Idan ba ku mana subscribe ba, ku yi mana subscribe. In ba haka ba, akwai abubuwa masu ilimtarwa da fa'idantarwa da za mu iya faɗa ba tare da kun samu ba saboda ba ku mana subscribe ba. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.